Daban-daban cikin hannuwa ne. Da hannunka za ka taɓawa, da hannunka za ka nunawa, da hannunka za ka ɗaukowa, da hannunka za ka alamar taurau zagi kenan ko, da hannunka za ka bugu. Kaga hannu yana da abubuwa daban-daban shi ma waɗanda kake aikatawa da shi. To duk abin da ka san za ka ɗaga hannunka, kakka yadda ka ɗaga hannu sai ga aikata alheri. In ɗaukowa na, ka san abin da za ka ɗaukowa na ƙwarai na. In miƙawa na, ka san abin da za ka miƙawa na ƙwarai na. In tallabawa na, ka san abin da za ka tallabawa aikin kana za ka yi mai umarni ka ko mai umarni, ba kayan wannan za ka zalba ka ɗauke ba. In ma hannun na za ka bugawa, ka tabbatar da bugun nan da za ka yi ba na zalunci na ba. In ma wani abu na za ka ɗaukowa ka rubuta, ka tabbatar da abin da za ka ɗaukowa ka rubuta ba na zalunta wani ba ne. Duk ta hanyar da ka sani wadda aka tasarrufi na juya al'amari a wani abu, to hannu na cikin abubuwan da aka aiki da su aiki mai yawa. Sa'an nan na uku shi ciki, saboda shi ko ba a iya zama sai an ci. Ka gani, ba a iya zama sai an ci. Ciki za ka sami shi abinci, za ka sami shi abin sha, ko ba ka iya zama sai ka ci. Ita rayuwa ke. To wani saboda kwaɗayi na shi shi ci kai ne daɗi, sai ya ta zalunci. Wani bai mata cewa ya ke halatta ya ke haram, ya ci riba, ya ci haramu, ya ci zali, ya ci kuɗi haƙƙin wani, ya ci haƙƙin Allah, shi sha abin maye. Kaga duk abubuwa gaba ɗaya waɗanda aka ce kan mutum shi da baki da ciki ne, kowane ya ɗinga ma ciki ne. Yanzu mutum ya to ya ci kuɗin riba. Riba abin da an ƙaramin hukunci daga cikin riba, an ce riba ƙarama ita adda zunubi kamar mutum ya yi zina da mahaifiya ce ɗakin Allah ba. Ba wai masallaci shi da kuma ƙaba, mutum shi yi zina da mahaifiya ce ƙaba, to zunubin riba. Wanda wata kuɗi da ruwa, waggar ta yi yawa yanzu bankuna, to mutum shi ci kuɗin riba, shi ci kuɗin caca, shi ci kuɗin shi shaye-shaye, shi ci musai, sannan shi zalunci kuma shi an shi kuɗin wani shi zalunci shi ƙwato kuɗi kuma shi ci. Kaga kenan gaba ɗaya ya ɗora tusa ma ciki ne haram. To cikin wani hadisi ma'aiki sallallahu alaihi yana magana ya ce duk naman da ya yi ƙiba, ma'ana duk tsokar da ta tsere da haramun, annaru aula bihi, wuta ita an mahi cincin da wannan naman. Kenan duk wanda ka cin naman, ka cin kuɗin mutane, yana cin abubuwan haramun, yana rayuwa ce ta duniya, to wannan naman na ciki ne da ya kasa ma abin mutane, shi ko wuta ita an mahi cincin tare da shi. Mu ji tsoron Allah mu gyara. Sai muka dawo muka yi bayani akan ƙawawa ko ita ma ƙafa tana da nata aibanta, saboda ita ka ɗaukar kadan nan ta kai kadan. Inda mota na ka shiga da kasa giya da hannu, ƙafa ita za ta aiki, ko ita aka taka tutur ta tsayi, ita aka sa giya da mashin ta tayi, in ka ga wani ta ita za ka riƙa birki da shi. Kaga ita ma tana da tana da abubuwa daban-daban waɗanda dole sai da ita ake yi. Ita wata ƙafa dole sai da ita ake yi. Sai gaba ta kunne. Kunne duk ɗumin da za ka je ka fahimta shi zai sauraron shi. Mun kula, duk ɗumin da za ka je ka ce ga abin da wani ya ci, to kunne shi zai kawo ma wannan sautin. Kar ka yadda ka ɗora sauraron abubuwan da ba daidai ba na haramun da kunne ka. Sai idanu uwa ko su an leƙi ne ido suna da kariba ka buga wata nan, kariba ka buga wata nan, kariba ka ga kuɗi na an aji. Ko yanzu ka auna misali in mutum zai sata, sai ya samu taimakon abubuwa daban-daban, ba gaba guda za ta sata ba. Ido su za su kalla ko su ce ga kuɗi na, ko ga janareta wani na ya bari, ko wani ya aje mashin ɗini. Ka gane, ido su za su kallo wannan abin. Sannan mi? Sannan hannu ya lallaba ƙafafu su tafi ko sannan hannu ya lallaba ya ɗauki. Kaga irin ɗauki abin wani ba a gaba guda za ta yi ba. To ranar alƙiyama za a riƙe baki.
A hiddan mu waɗanda gaban na jikin mutum wurare na ɗumi, hannuwa za su ɗora baki. Ba dai ya kan mutum ya gani ga ido ne ba, ya ta yasa hannu ya ɗauke ga mutane, an zo lahira gaban Allah. ‘Yan baki ka ɗumi sai ce Allahi to wa da ya ɗan ɗauke su baki wa uku lawai lawai ga baki. To sai a riƙe baki mutumin na ainihi wata shahadu arjulihim, sai hannu ya faɗi ba kawa ta ba da shaida. Hannu ya ce Allah ni an ka sa an ka ɗauke janareta mutane, ni an ka sa an ka ɗauke mashin ɗin mutane, ni yasa ya ɗauke kuɗin mutane. Ka gane, ko ni yasa ya bugi wani, ko ni yasa ya sari wani. Duk abu na zalunci hannu zai faɗa. Sai ƙafa ta ce ni an ka tahi ina ganin ni ashe. Ina Allah ce hannuwa suna magana. Wata shahadu arjulun, ƙawahuwansu suna ba da shaida. Allah zai yi magana da bawa a ce ba bawa kayi kaza kayi kaza ga abin da kai ga abin da hannu ya ce lallai lallai ni an kasa an kai da ƙawa ta ce lallai Allah da ni an ka tafi. Har mutum ya ce ma ƙafa ta da hannu ya kuna ba da shaida har da ku za a azaba, su ce Allah ya ce mu yi yau Allah ya ba mu iko mu yi. Kaga kenan mutum shi ne shi san duk abin da zai aikatawa ga rayuwa ta yayi taka tsantsan ya tuna Allah. Ka tuna Allah, ka tuna Allah. Saboda wani ma da zaka zalunta ya yi ƙarfinka, kuma sai Allah ya tawa ma asiri. Ko shi ya kamata mutum shi tuna shi tuba. Ka ɗauki abin wani Allah ya tawa ma asiri. Tuya asirin ɗaya da Allah ya ma asirin da bai tuna aka karɓa ba. Don wallahi mahi yawan dukiyar da aka ɗaukewa inda bai ita ya san an ɗauke ba ita wallahi kwano ne ka ciwa. Wani wallahi ka ɗaukar mai abu ya san kai na baka aiki ka san kai. Kai ko ƙaramin yaro na ya san kai na yana taya kiran gidansu. Koko a to a can zai kama shi a ba gaskiya ba. Amma Allah ya rufe ma da kayi da an rufe ma ka tuna Allah na ka tuwa ma asiri domin ka gane ka tuba. Eh, Allah ne ma mutum wasu abubuwa domin shi gane shi tuba. Ya kamata mu zanka tunani da rayuwa. In mutum na tuna rayuwa ko ya dibi halin da yake cikin rayuwar duniya, shi duba ayoyi na Allah waɗanda Allah ke yi mishi faɗakarsuwa a kansu, to mutum zai gyara halaye ne ya taka tsantsan da wannan rayuwa. Wallahi ba za mu tabbata ba. Wallahi duk wanda ka gani bisa da ƙasa zai ƙare. Kuma za mu haɗu gaban Allah, kuma za a wa mutum hisabi. Shin mina na zai yi wahalar da mutum lahira wani cikin hisabi? An ce cikin hisabi abin da zai yi wahalar da mutum lahira haƙƙoƙan al'umma, hakkin mutane zai yi komi wahalar da mutum ranar alkiyama. Saboda ko da ka samu wata hanya ta ka samu tsira komi, to ga mutane na kewaye jiran ka suka yi ruwa ka bashi haƙƙi ne. Kila alal misali ka yi sallah nan duniya don lahira ne, ka tara ladan sallah, ka tara ladan sadaka, ka tara ladan dami dami, ka zo da su lahira. Tun da ka zo kai kanka wallahi nan duniya baka san iyaka wanda ka ci kuɗi ne ba. Kaga haɗari ga haɗari. Saboda mutum zai tashi gaban Allah, wane ya taho ya ci min kaza, wani shi taho ka ci mai kaza, wani shi taho ka ci mai kaza, wani shi taho ka bace, wani shi taho ka yi mai kazahi, wani shi taho ka yi mai sihiri. Wannan sihiri dole mu kawo shi cikin abubuwa. Yanzu yana cikin abin da ya tasiri ga rayuwar mutane. Wai kaga an wawan ga magani, an lalata mai kasuwanci, an wawan ga magani, an ɓata mai rayuwa, yana na ƙwarai ba, a yi mai magani ya lalace, an yi ma wanga magani yana bisa abubuwa ne ya ma haukace, an yi ma wanga magani ta ƙi zaman lahiya da mijinta, an yi ma wanga magani ya samu matsala da mai gida ne. Eh, an ga Allah ya haɗa jinin su ba, an ga Allah ya haɗa jinin su, sai a ce a yi mai kwarce a ɓata shi. To mutum shi san da sani asiri kala uku na. Na ɗaya, wallahi za ka yi ma wani asiri kai ko ka rabu da addinin ka ka kafirta. Akwai asirin da wallahi ka nemi mutum shi kai ko ka ga musulunci na shirka. Akwai wanda in kai mai kayi Kuma Allah zai bi mai hakke ne gare ka duniyar ka da lahirarka, sai ka ga abin ka wallahi. Akwai wani shi kuma wanda yana unwani da wannan hanya ta wanda ya zalunce shi rama. Mun kula to asiri ba abin ƙwarai ba, kar ka wa wani. Kuma ka yi addu'a neman tsari, maƙiya na nan ta ko'ina. In an bi ka ta nan ba a samu sa'a ba, za a warware haƙƙi. Allah shi kare, Allah shi mana kariya da maƙiya da mahasada. Allah duk ta inda sun ka kewayo kai mana garkuwa ga shirin su. Allah masu ganin kamar sun gwada mu, sun zalunce mu, sun ci mana, Allah ka gwada musu kai asali. Ko shi kenan ba. Wannan kamar ba Allah kai addu'a. Allah zai ɗebe ma dukkanin matsala ta rayuwa. Wallahi ko da aka gani kana cikin jaraba, ni wallahi na san Allah na yi. Wallahi ina cikin masu shaida. Wallahi na shaida kuma na imani da haka. Kuma na race da Allah, Allah shi na yi. Wallahi Allah na bai in an ka roƙe. Ka kuma ji na ma rantsuwa da Allah. In ma ka roƙe in ya jarabce ka, bar mai roƙa shi. Kan dai ka bar inda shi. Ka gane? Wallahi wallahi in mutum ya yi tsahi da bakin aljani, wallahi kai yi addu'a Allah ne ma magani. Duk wanda ka haka ne an rinjaye ka, duk wanda ta ɓaci, koma ma Allah ka yi. Koma mai gaskiya, komawa ka riƙe sosai, ka jimre mallan, domin Allah na jarraba bawa. Annabi Musa alaihi salam ya haɗu da Fir'auna ko? Fir'auna ne ya ga mu'jiza Annabi Musa, ya wasan mu'jiza ta, amma sai ya ce sihiri na. Fir'auna ya sa an ka taro mai duk bokan da ka ci da kai ne na duniya. Duk ƙasar da boka shi wanda aka waɗi gashi mai ɗumi da aljanu da sanannen ɗan bugun ƙasa da matsayi, sai da Fir'auna ya tara ma Annabi Musa su. Wallahi da sun ka ɗora sakin sihiri kala-kala gaban Annabi Musa, sai da Annabi Musa ya tsorata. Sai da Allah ce fa a wajen safi nafsihi khifata Musa, sai da tsoro ya rayu. Wallahi sai da sun ka duk tsananin imani Annabi Musa, sai da bokayen nan sun ka tsorata shi. Allah ya ce mai kakka ji tsoro, kai za ka rinjaye. Don haka kakka ji tsoro, duk wanda kaga an yi ma kullu kullu, in dai kana bisa ga addu'a ka bar ma Allah, ka dogara gare ka riƙe Qur'ani, to kai za ka rinjaye.